Kalmar Amurka a matsayin 'yar sanda ta duniya na nufin rawar da Amurka ta ɗauka tun bayan Yaƙin Duniya na Biyu wajen shiga harkokin wasu ƙasashe da ƙarfi, tana ɗaukar kanta a matsayin mai kare tsaro, doka da tsarin duniya da kuma muradanta. Wannan ra'ayi ya samo asali ne daga matsayinta na babbar ƙasa mai ƙarfi a fannin soji, tattalin arziki da siyasa, inda Amurkan ta kasance ƙasa mafi rinjaye tun bayan rushewar Tarayyar Soviet cikin shekara ta 1991. Masanan siyasa irin su Noam Chomsky da Andrew Bacevich sun bayyana wannan hali a matsayin yunƙurin mallakar iko da tsara duniya bisa muradun Amurkan ita kanta, ba wai bisa dokokin duniya ba. A tarihi, rawar Amurka a matsayin 'yar sanda ta duniya ta ƙara bayyana ne bayan shekara ta 1945, lokacin da Turai ta lalace sakamakon Yaƙin Duniya na Biyu, kuma Amurka ita kuma ta bayyana a ƙasa mafi ƙarfi, wato ƙasashen Turai manya-manyan su, musamman Ingila, France da Jamus, sun ɗaiɗaice, sun ɓalɓalce a wannan yaƙi, sojojinsu an kashe su, tattalin arzikinsu ya yi rauni. Don haka ita kuma Amurka a wannan lokaci ta ƙara yin ƙarfi, don haka duk ta shafe su, ta bayyana a matsayin yanzu ita ce ƙasa mafi ƙarfi a duniya. Kuma don haka Amurka ta ɗauki nauyin kafawa da kare cibiyoyi kamar irin su Majalisar Ɗinkin Duniya, IMF da World Bank, wato Bankin Duniya. Amma a lokaci guda kuma ta fara tsoma baki cikin harkokin ƙasashe da dama. A lokacin yaƙin cacar baki, wato Cold War, tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet, tsoma bakin Amurka ya samu hujja ta hana yaɗuwar kwaminisanci, wato aƙidun daular ko kuma ƙasar Soviet ta Rasha, inda har ma ita Amurkan ta shiga cikin ƙasar Koriya cikin shekara ta 1950, ta yi kane-kane har ta shiga cikin yaƙin ƙasar, ta kuma shiga cikin ƙasar Vietnam daga a cikin shekara ta 1965, da kuma yadda Amurkan ta goya bayan juyin mulki a ƙasar Iran cikin shekara ta 1953, da kuma yadda ƙasar Amurka ta ƙara kutsa cikin harkokin al'amurorin ƙasa na ƙasar Chile. Masanin tarihi Melvin Leffler ya yi nuni da cewa tsaron muradan Amurka ne ya fi rinjaye akan girmama ikon ƙasashe masu zaman kansu. Wato dai Amurka tana girmama muradanta da kuma burikanta fiye da girmama mutuncin ƙasashe da ikonsu na abin da ake kira sovereignty, wato masana suke kira ikon ƙasa na iya tsayawa da ƙafarta ba tare da wata ƙasa daga waje ta mata kutse ba. Amurka kuma ta ɗauki rawar 'yar sanda ta duniya ne bisa aƙidar liberal internationalism, wadda ke jaddada kare demokaradiyya, 'yancin ɗan adam da doka ta duniya. Shugabannin Amurka da suka shuɗe irin su Woodrow Wilson da kuma na baya-baya irin su Bill Clinton sun yi iƙirarin cewa tsoma bakin soja na iya zama wajibi domin hana kisan ƙare dangi ko kare fararen hula. Don haka tsoma bakin, wato ƙungiyar haɗakar tsaro ta NATO ƙarƙashin Amurka ta tsoma baki ko ta shiga cikin yaƙin Kosovo cikin shekara ta 1999 ba tare da cikakken izini daga Majalisar Tsaro ta MDD ba. Hakan ya nuna yadda Amurka ke ganin kanta a matsayin mai ikon ɗaukar mataki ko da hakan ya saɓa ƙa'idojin duniya. Masu ra'ayin liberal suna kallon hakan a matsayin tsoma baki na jin ƙai, wato humanitarian intervention, yayin da masu sukar hakan ke ganin saɓo ne ga dokokin ƙasa da ƙasa, wato hakan ya yi ci karo da tsarin ƙasa da ƙasa. Duk da haka, mafi rinjayen dalilin da ya sa Amurka ke aiki a matsayin 'yar sanda ta duniya shine kare muradunta na ƙasa, wato interest ɗinta. Waɗannan muradu sun haɗa da kare hanyoyin kasuwanci, albarkatun makamashi, tsaron abokan hulɗa da kuma hana fitowar abokan hamayya mai ƙarfi. Wato Amurka takan kare duk wani abu da ya shafi kasuwancinta da sunan ita 'yar sandan duniya ce. Tana kuma kare duk wata hanya da za ta samu makamashi, musamman abin da ya shafi man fetur da gas. Tana kuma bawa abokan hulɗarta tsaro. Haka kuma tana yaƙi da duk wata ƙasa da ta tashi za ta zama zakara, duk wata ƙasa da ta tashi za ta zama wata babbar ƙasa ko ƙasa mai iko ko mai ci gaba, to Amurka za ta yi amfani da wannan matsayi nata da take ɗaukan kanta a matsayin 'yar sandan duniya, ta muku ƙaharu ko ta muku ƙage domin ta cimma burinta na ganin ta durƙusar da ku, kamar yadda yanzu abin da yake faruwa tsakaninta da ƙasar Iran kenan.
A ƙasar Amurka tana kallon Iran a matsayin wata ƙasa wadda ta ɗauko hanyar ci gaba, ko matsayar aka bar ƙasar Iran ɗin ta ci gaba, to wannan abu zai ba wa ƙasar Amurka da muradanta matsala. Don haka Amurkan take ta amfani da duk wata hanya ta ƙarfi domin durƙusar da ƙasar Iran. Masanin siyasa John Mearsheimer, mai ra'ayin offensive realism, ya yi hujjar cewa manyan ƙasashe dama a tsarin duniya a wani lokaci na amfani da ƙarfi domin tabbatar da rinjayensu, ba wai saboda ɗabi'a ko adalci ba. Haka wannan ra'ayi na taimakawa wajen fahimtar dalilan da ya sa Amurka ta shiga cikin ƙasar Iraki cikin shekara ta 2003, ta kai sojojinta suka dinga yaƙi har suka kifar da gwamnatin Saddam Hussein, suka kuma ɗaiɗaita ƙasar Iraki. Haka kuma suka shiga cikin Afghanistan domin yaƙi da 'yan Taliban, da kuma shekara ta 2011 inda suka afka cikin ƙasar Libya domin ganin sun kifar da gwamnatin Gaddafi. A lokuta da dama Amurka ta karya dokokin ƙasa da ƙasa da yarjejeniyoyin duniya ta hanyar shiga ƙasashe ba tare da izini ba, kai hare-hare ba tare da sanarwa ba, ko kama shugabanni da mutane a ƙasashen waje a yadda ta ga dama. Misali, in muka duba ko kwana-kwanan nan, ƙasar Amurka ta kutsa cikin ƙasa mai 'yanci ta Venezuela, ta kuma kama shugaban ƙasarta, wato Nicolas Maduro, ta yi masa ƙage, ta kuma kama shi ta tafi da shi, har yanzu kuma yana hannunta. Muka ƙara koma baya, mamayar da Amurkan ta yi wa Iraki cikin shekara ta 2003 ba ta da cikakken izini na Majalisar Tsaro ta MDD ta duniya. Duk da haka Amurka ta aiwatar da ita bisa hujjar makaman ƙare dangi, cewar Saddam Hussein yana tara makaman ƙare dangi, wadda daga baya aka tabbatar da cewa Amurka ƙarya take, ta ƙirƙiri wannan hujja ne domin ta samu dalilin shiga cikin ƙasar Iraki ta kama Saddam Hussein ta kuma lalata ƙasar. Haka kuma shugaban Panama a cikin shekara ta 1989, Manuel Noriega, da kuma ta kama shi, ta kuma tafi da shi, ta yi masa hukuncin da ta ga dama. Haka kuma ƙasar Amurka ta shiga har cikin ƙasar Pakistan, inda ta dinga bibiyar Osama bin Laden, shugaban Alka'ida, har da ƙarshe aka ce sun kashe shi cikin shekara ta 2011. To in muka ƙara nutsawa cikin tarihi a baya-baya, bayan hare-haren 11 ga watan Satumba na shekara ta 2001, rawar Amurka a matsayin 'yar sanda ta duniya ta ƙara tsananta, wato inda Amurkan ta bayyana kanta a matsayin ƙasa wadda za ta yi yaƙi da 'yan ta'adda, duk da a wani ɓangaren ana zargin wasu 'yan ta'addan Amurkan ce take ƙirƙirar su domin su fito a cikin wata ƙasa, ita kuma Amurkan ta samu hujjar shiga cikin wannan ƙasa domin ta yi abin da take so. Don haka Amurka ta samu damar kai hare-hare a ƙasashe daban-daban ta dalilin wannan manufofi nata na war on terror, wato yaƙi da 'yan ta'adda. Kamar ta yi yaƙi ko ta kai hare-hare a cikin Afghanistan, Pakistan, Yemen, Somalia da sauran ƙasashe da yawa. Kuma ta yi amfani da jiragen sama marasa matuƙa a wani lokutai da ake kira drones. Gwamnatin George Bush ta gabatar da manufar kai hari kafin a kai maka, preemptive war, wadda ta saba wa tsarin doka na tsarin duniya. Masanin tsaro Michael Walzer ya yi jayayya cewa wannan manufar ta Amurka ta buɗe ƙofa ga amfani da ƙarfi ba tare da iyaka ba, wanda hakan kuma yana ƙara lalata zamantakewar duniya da bayyana zalunci ƙarara. Amurka na kuma ɗaukar kanta a matsayin 'yar sanda ta duniya ne saboda ƙarancin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya wajen aiwatar da hukunci. Wato Amurkan ta hana Majalisar Ɗinkin Duniya yin tasiri. Duk wasu ayyuka da Majalisar Ɗinkin Duniya ya kamata ta yi, musamman na kwantar da rikici da samar da tsaro a duniya, to Amurka ta yi katsalandan, ta yi uwa ta yi makarbiya. Kuma Amurkan ba ta yin su bisa adalci da ƙa'idar doka, a'a, tana yi ne bisa yadda muradanta za su samu. Don haka ne saboda tsarin veto a Majalisar Tsaro, sai da sau da yawa ana kasa cimma matsaya, lamarin da ke sa Amurka ta ce dole ta ɗauki mataki ita kaɗai ko tare da ƙawayenta. Masu kare Amurka suna ganin cewa rashin tsoma baki zai iya barin duniya cikin rikici, yayin da masu suka ke ganin hakan a matsayin raina tsarin dokoki na duniya da fifita ƙarfi akan adalci. A taƙaice dai, rawar Amurka a matsayin 'yar sanda ta duniya ta samo asali ne daga haɗuwar dalilan ƙarfinta, muradunta da kuma aƙidunta.
Duk da ikirarin kare demokaradiyya da tsaron duniya da Amurkan take yi, amma ayyukanta na tsoma baki da ƙarfi sau da yawa suna saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa da yarjejeniyoyin duniya. Kuma hakan yana haifar da muhawara mai zurfi tsakanin masana, inda wasu ke ganin Amurka a matsayin mai kare tsarin tsaro da kuma yadda ya kamata a tafi a duniya, yayin da wasu ke kallonta a matsayin mai karya dokoki domin kare muradunta. Fahimtar wannan ra'ayi na buƙatar kallon duniya ta fuskar iko, tsaro da siyasar manyan ƙasashe, ba ta fuskar kallon abu guda ɗaya ba. Don haka wannan al'amari na wato Amurka a matsayin 'yan sandan duniya al'amari ne ko muhimmin abu ne wanda yake da zurfi, kuma har yau masana suna tattaunawa a kansa domin yin fashin baki a kan wannan al'amari na Amurka a matsayin 'yar sandan duniya. To mun zuba ido muna ji muna gani ko Amurkan za ta kasance da riƙe wannan kambu nata na matsayin 'yar sandan duniya, ko kuma nan gaba za a samu wani yanayi da zai kawar da ita daga wannan kan kujera tata.